Idan mutuwan shi halarto, akan tsananta bayan mutuwa a gare shi. Kuma sannan idan ransa ya rabu da jikinsa, mala'ikun azaba sukan ɗamfara da ita, kuma tare da ita akwai wani ƙuna da garwashi wanda yake mai kamu, sai su hau da ita jihar sama, tana wani irin wari haka da kuma ruri, sa kulle mata ƙofofin sama kuma bayanta. Daga nan sai ranta komo ya zuwa jikinta cikin mafi munin hali. Mai barin sallah, idan aka sanya shi a cikin kabarinsa, aka tura ƙura a gare shi, wato da cebur, wato kabarin yana zance da shi da harshe na fasaha da kuma lafuza wanda yake zai ce: "Babu la'adai gare ka, babu maraba, ya wanda ya tozarta haƙoƙin ubangijin talikai a cikin duniya, ya tsawon abin da kai tafiya bisa bayana, kuma kamar sallola kada ku kana gare ta shawace-shawace da daɗe-daɗe. To a yau za ka ga azaba a gare ni wanda yake duwatsu kafafu ba za su ba su da ikon za su ɗauki wannan azaba." Daga nan sai kabarin sai ya taro shi, kunsa shi, aka ce tarowa ɗaya. Daga nan sai gaɓoɓin su zamto ta sassaɓa, wannan gaba shiga wannan gaba. To ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato cewa da shi ya ce duk wanda ya kiyaye da sallola, Allah zai girmama shi da ɗabi'o'i guda biyar. Na farko, za a ɗaukake mashi ƙuncin rayuwa. Na biyu, za a ɗaukake mashi azaban kabari. Sannan na uku, za a ba shi littafin shi da damansa. Na huɗu kuma, zai ƙetare da sirati kamar walƙiya. Na biyar, zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wanda kuma ya zamto yana walaƙanta sallah a cikin jam'i, shi kuma Allah zai ɗaukake mashi albarka a cikin sana'o'insa da arzikinsa, kuma Allah ba zai karɓi sauran ayyukansa ba, kuma za a sance alamomin alhairi daga fuskansa, da kaga fuskansa kaga mutumin banza, kuma zai kasance abin ƙi a cikin zukatan mutane, kuma za a tsananta tambayan kabari a gare shi. Bayan haka nan kuma za a tsananta mai a cikin hisabi a ranar tashin alƙiyama. Kuma sannan Ubangiji zai fushi da shi, zai mashi hukuma da shiga wuta. An karɓo daga Anas bin Malik, wato cikin zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ina neman tsari ga ubangijin falaki. Sai Anas ya ce: "Menene falaki ya Rasulullah?" Wato sai ma'aikin Allah sallallahu sai ce: "Ai falaki wato wani rijiya ne a cikin jahannama da mai tashi zai tashi na shekara 1000, ya ce ba zai sadu da zurfinta ba." Sai na ce: "To nawa ne wannan ya ma'aikin Allah?" Sai ce: "To a ita wannan falaki ɗin wato na mai barin sallah ne tare da lafiyar jiki." Ya Allah, ka ɗauka musulunci da musulmi baki ɗaya, ka ƙasƙantar da shirka da mushrikai baki ɗaya, kuma ka hallaka maƙiyanka da maƙiya addini baki ɗaya a cikin kowane zamani da bigiri da kuma lokaci. Ya Allah, ka taimaka mana akan wayannan, ka sanya albarkokinka a cikin garuruwanmu da gidajenmu da gonakanmu da sana'o'inmu da garuruwan musulmi baki ɗaya. Ya mai jin ƙan majiya kai, ya ku bayan Allah, Allah ya horo da adalci da kyauta, yana ba ma abuta kusanta haƙƙin su, yana garbar da alfasha da abubuwan ƙi da zalunci, yana wa'azantan ku, shine ku kowa zanto. Wannan shine fasarar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا